إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwana na cikin wannan kafa Ahalin Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya ko kowa ya tashi lahiya sakamakon bambance-bambancen lokaci. Mu a nan muna dare, ku a wajen ku yanzu wayansu sun shiga kusan asuba. To insha Allahu kwana biyu ban samu dama ba na huto, barantana a ci gaba da karatu sakamakon karamci na lokaci. Kuma duk wa'insu bidiyo da kuka ga na tura, akwai abin da yasa nake tura su, saboda in dama ta ba da wata ran ina iya dawowa saman su wa'annan bidiyo kin da na tura cikin kafa. Ko dai abin da ya shahi siyasa ne, ko abin da ya shahi addini ne, duk wani abu da kuka ga na tura, ko da akwai wani saɓani a cikin ko kalmomin da wa'ansu za su faɗa a ciki, to akwai abin da yasa nake tura shi, akwai abin da yasa, dalilin da yasa nake tura irin wa'annan. To shi wannan bidiyo, wannan bawan Allah, Allah saka mishi da alkhairi, Allah saka mishi da alkhairi, ya huto da ababe da dama wanda na ci gaba da faɗakarwa a game da su a cikin wannan kafa tun da jimawa. Maganganun da na ci gaba da yi da jimawa, yanda nake janyo hankalin 'yan uwa su gane a cikin addini ma yanzu akwai aiki, musamman mu a nan Afirka akwai jan aiki ko a game da addinin. Saboda addinin wannan, kamar yadda na gaya muku, c'est une arme géopolitique wanda Larabawa suna amfani da addini ci gaba da mallakar baƙaƙe, musamman waɗanda suke 'yan Afirka, da sunan addini. Ana mallakar mu, Larabawa suna mallakar mu da sunan addini. To wannan shubuhohin shine yawancin lokaci nake bujurowa don in janyo hankalin 'yan uwana. Amma diya sun yi nisa a cikin wannan abin, zai yi wahala wa'ansu su gane. Sai wanda Allah ma gamdakatar. Wa'ansu sun zage ka, wa'ansu sun ji haushin ka, wa'ansu duk abin da za su haɗi a zuciyarsa Allah ya sani. Allah ya san wannan, kuma ni na san wannan, saboda na san yanda guba ta aƙida take. Na san yanda guba ta aƙida take. Tunda abu ne wanda da yawa ba su saba ba shi. Tunda mu Afirka yawanci mutane ba karatu ba suke, ba bincike ba suke, babu ruwansu. Duk abin da aka ɗora su a sama, a saman shi suke tahiya. In an yi shekaru da shekaru ana yi, to in ka fito ka fara faɗin wannan, to wani zai ce kawai kai ce yan nigare ma, kai ɗan bid'a ne, kafiri ne ma, kai waye, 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 ɗan Alƙur'ani ne, ɗan waye, ɗan waye, ba abin da bin mu ji. To Allah ya sa mu gane, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya ɗora mu bisa kan daidai. To wannan bawan Allah ya yi magana a game da yanda na gaya muku méthodologie na Ƙur'ani, les versets coraniques, kamar yadda na ce muku, ils sont divisés en deux. To haka ya kawo, kun gani ko? Maganar da na yi ta muku ba yau ba, y a des versets wanda na ce muku coraniques qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps, wanda a buɗe ne suke har duniya ta tsaya, ba za su sake ba, a buɗe suke wa'annan versets kin. Su ne wa'annan wanda yake cewa c'est des versets principiels wa'annan. Donc wa'annan su ba sa sakewa, na principe ne. Shine yake faɗi, kamar yadda nake ce muku, ouvert kin shine principiel kin da ya ce a nan. Wanda kuma contextuel, wanda shine nake ce muku y a des versets waɗanda ils sont limités dans le temps et dans l'espace. Shine contextuel kin da yake faɗi a nan, wanda ni kuma nake faɗi muku a kullum yanda nake janyo hankalinku na méthodologie na karatun Qur'ani, ayoyin Qur'ani yanda suke, Yanda na kawo muku su a kowane lokaci, ina gwada muku methodology na Qur'ani don ka a game da verset kin, ko kuma ya des hadis waɗanda sai in ce muku waɗannan hadis ne waɗanda eschatologique ne, wanda c'est des hadis qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps. Akwai ya des hadis qui sont limités, donc waɗannan su ne contextuel, c'est un contexte bien défini, kamar bisa kan yaƙi yaƙi, gazawat gazawat. Wannan in a can an ce ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhal lazina amanu, a nan ana magana da sahabbai ne a game da gazwat gazwat. Ko in an yi alkuffar, ana almushrikun, ana magana da mutanen Makka ne ko da waɗanda suke kafirai, waɗanda suka yi gungu gungu na su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ayoyi a game da su take. To sai a ɗauko wannan ayal a hudda ta daga context kinta, sai a bata wani ta'awili wanda 'yan ta'adda za su ɗauka, su kuma su je su riƙa kashe mutane. Kun gani magana da ne kenan. Na ce ko a game da addini sai an gyara in muna so mu kawo ƙarshen su Boko Haram, su wani waye waye, saboda abin da suka gani a cikin Ɗabari, a cikin Ibn Kasir, a cikin wane ne duka haka, wa'annan littattafan waɗanda wa'ansu malamai ne can fansar waɗanda suka wuce shekara 800, 900, ko wa'ansu suka kawo cikin wa'ansu ƙalubale na al'ummar su a wancan lokaci, wanda wancan lokaci ya sha bambam da wannan lokaci da muke ciki, wanda harka ta siyasa ta wancan lokaci ba ɗaya ba take da harkar siyasa a wannan lokacin da muke a ciki. To kawai sai mutane su ɗauko su, ko ka ga malami ya ɗauko shi ya ƙare karatun shi a saman mumbarin shi, ya ce za mu yi tsokaci a game da siyasar duniya, abin da yake faruwa yanzu. In ka koma cikin Ibn Kasir, in ka koma cikin waye waye, ya huta daga cikin topic da ake. Wannan magana ta Ibn Kasir da yake ko Ɗabari ko wani waye, wancan lokacin su ne, ƙalubalen lokacin su ne. Kai me ya gama ka da shi a yanzu za ka riƙa wani fatawa da wannan? To wannan duk tsahin fatawoyin waɗannan da su ne yanzu waɗannan malaman namu yawanci duka suke yi a bisa kan duk wata matsala an ta taso, za ka ɗauka ka ga sun ce ka koma Ibn al-Jawzi ya ce kaza, Ibn al-Qayyim ya ce kaza, waye waye. Haka aka tafi da al'ummar. To da yake mu ban mu nazari, ban ma bincike, duk abin da aka jefa mu haka muke ɗaukan shi. Bakin mutum kawai haka yake tafiya da abin shi. To wannan shine matsalar da muka samu kanmu a ciki. To wannan bayan Allah kun ji abin da ya ce, kamar yanda ne ta faɗi ba yau ba, waɗanda suke bibiya ta a cikin wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Na ce muku Qur'ani in kuka ɗauka verset kinsu, ya des versets qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps, ba za su sake ba. Shine sai ka misali, example kin da ya kawo shine musamman yanzu da muke samun waɗannan abubuwa na kabilanci da saura da ake yi, shine ya kawo ya ayyuhan nasu, gashi da suna ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Su shine kawo ko en français ya kawo ya faɗi, donc ya ce voilà les versets kama ɗauka, oh vous gens, voilà, ah, nous vous avons créé à partir d'un mâle et d'une femelle, kaza kaza kaza, dan ku san juna, ku yi kaza, ku yi kaza, wanda yahi daga cikin ku gurin Allah shine wanda yahi tsoron shi. Ya kawo example kenan, ko ba haka ba aka yi? To kun gani duka ya kawo waɗannan ababe. Wannan kenan kun gani verset kenan principiel ne kenan, verset ne wanda c'est ouvert jusqu'à la fin des temps, ba zai sake ba, ba zai taɓa sakewa ba. Kuma verset kin da aka kawo ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, shi ma principiel ne, ba zai sake ba. Wala tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ba zai sake ba. Allah ya ce ku yi riko da igiyar shi. Shine wace ce igiyar Allah? Qur'ani. Yau sai muka yi wurgi da Qur'ani da sunan waccan aqida bata da kyau, wannan bata da kyau, ba za a gamu ba, a zo a zamna da ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a da ɗan sunna da ɗan waye, duka abin da Allah ya ce ku shi ne kuke yi. Sai malaman su riƙa kawo muku uzuri, a ya za a yi da wancan da wancan, in ka haɗa shi ya wancan mushriki ne, kai da ɗan shirka za ka yi ka zo ka zamna, ko abinci annabi ya haramta ka ci da mai shirka, annabi ya haramta ka yi kaza, annabi ya ce kaza kaza, a yi ta ma annabi ƙarya. Sai ka diba wannan hadisan da suke ka, in ka diba a Qur'ani babu wani abu mai kamar haka. To amma an wawantar da al'umma, abin da aka koya musu ne, su ma malaman abin da suka je suka karanta ne, abin da aka koya musu ne. Kenan malamin kanshi bai san daga ina ya fito ba, abin da aka kwankwada mishi ya zo da shi, shi zai diverse, ya samu mumbarin shi da mabiyan shi kawai, Allahu akbar, shikenan ayi ta tahiya. Rar da su malam Faffa suka zo suka fara janyo hankali, ana haska ma mutane a ce a wannan batacce ne, wannan bai da ilimi, wannan waye, wannan dakuta ne fa ya faɗi, tsohon malami ne, ya yi shekara da shekara, ya tafi Madina, ya tafi Makka, ya yi kaza, ya karanta Ibn Kasir, ya karanta Addabari, ya karanta waye, a yi ta hayaniya. To wannan iya cikin babban matsalar Afirka yanzu, ko ta ga fannin addini. Ko ta ga fannin addini. Yanzu duk wannan aƙidu da muke gani da suke fitowa, duk sakamakon su ne aka samu su Boko Haram su waye, duka ba za ka hudda ba. Ba za ka hudda ba. To.
To abin da ake suke karantawa ne, a yanda aka musu fassarar abin ne. In suka samu saɓanin haka ta za su kai manahuki ne kai da kwatanta musu gashi a nan a rubuce an ce wannan aya ga abin da take nihi, ga ta'awilin da aka mata, ga hadisi ya ce wa qatilul mushrikun, ga aya ta ce wa qatilul mushrikun. Ha, to wane ne mushrikun a nan da Allah yake faɗi? Da suwa ake? Da mutanen yanzu ake ko da wancan ake? Wannan ka gani, wannan verse ne ya kawo shi a nan da aka ce wa qatilul mushrikun, da suwa ake a nan? Da mutanen Makka ake, da waɗannan kafirai ake na Madina a wancan lokaci, ba da yanzu ba ake. Wannan c'est contextuel, wannan shi verse kin c'est contextuel. To amma sai su hudda shi out of context, sai a hudda shi hors context, sai a ɗauko shi in yaso shi kenan a zo a yi ta karantar da shi saman mumbari. Waɗansu su ce appliquer za su yi a lokacin su zama 'yan ta'adda, kuma sai a ce a ai wannan mu ba mu koyi ta'addanci ba. Kai baka san kana karanta mu shi da gaske yake, shi ba kai iya ganin ka kai manahuki ne, kai malamin da ka zo kai ta karanta wannan kana koya, ka je ka kwankwaɗo wannan aqida ka kawo ta nan, kai baka appliquer shi, sai ga kai kawai manahuki ne. Haka ne 'yan Boko Haram suka sha a lokacin nan, su Ja'afar suka yi ta ƙoƙari su kwatantar da su da su Albani suka ce a ƙarya ce, ga abin kuna karanta shi, in dai ba haka ba ne ayat take, in dai ba haka ba ne fasarar, to ku gaya mu. To in dai ku haka fasarar take, to suna da gaskiya kenan, dole ne za a yi applique, dole za a yaƙi wa'annan mutanen, dole za a ce Boko Haram ne, tunda kun ce duk wanda bai ba hukunci da ayoyin Allah a fassarar da kuka ba mu, to shine kenan kafiri ne, a yaƙe shi. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul mushrikun fasiqun, duka ta zo aje a yaƙe su, masu shirka ne, fasikai ne. To kaga abin da ya kai mutane har suka shiga Boko Haram. To dan me a yanzu ba za a dawo ba a warware, a yi ta da'awa mai ƙarfi, a nuna waɗannan ta'awili ne ba daidai ba ne? To malaman sun samu kura cikin abin da suka je suka karanta ne, a yanda suka aka fassara musu abin ne, a suka tai in aka tai tafsiri na Ibn Kasir yawanci haka za a kawo abin, Dabari haka za a kawo. A to duka an kawo musu wannan tsafin littafan suna karanta su kullum. Ka hudda musu wannan aƙida daga ka, ya za su yi su gane? Za su ɗauki makami su je su kashe wani, in sun mutu kawai gani suke sun shiga aljanna. Aƙida guba ce, kamar yadda nake gaya muku. To wannan shine matsalar da muka samu kanmu a yanzu, ko a cikin addini sai an ka gyara. To Allah saka ma da shi wannan bawan Allah da alkhairi, Balarabe ne kuna gani, ya karanta Qur'anin ya fahimce ta, ba za ka ce ba shi bai san Qur'anin ba. To mu yanzu bin mu amfani da kwakwalen mu ne Qur'ani, bin mu at-tadabbur a game da Qur'ani. Kawai kai dai malamin da kake bi, kowa akwai malamin da yake bi, akwai malaman da suke bi, akwai karatuttukan malaman su na ɗan ɗariƙa ne, na ƴan sunna ne, na ƴan waye, na ƴan waye. To wannan shikenan, duk inda aka ɗora su sun yi nan. Kowa abi ya rima a sha kiɗa ne, ba wani bincike ba ake. Malamin ka in ya kai ka je kai ma ka riƙa binciken mana. In na faɗa abu ka kalubalance ni, a malam Faffa ka ce kaza, a mu bu mai raba kaza kaza, sai ka zo in yaso sai ka fahimtar da niyya ne ina ne kuskuren dan in gyara, in na kuskure sai in gyara. Malaman da yawa daga cikin waɗanda suke kalubalantar in an haɗi suna wani wannan kinsu ƴan aƙida masu bauta ma aƙida da yawa ai suna kira na daga ƙasa. In suka gabaci wanda ya gabaci sai ya tsere ya saki, babu hujja. To ba da lokacin tsayayen ta wani muƙabala da irin waɗannan mutanen. Eh, paske kawai ƙwallo su an juya musu ita, ya za ka kai wani muƙabala da su? Bata lokaci ne. To Allah ka sa mu dace. Ya yi bayani a game da yanzu fiye predecessor da sauransu, ya kawo tun daga zamanin sahabbai. Eh, sahabbai sun yaƙi tsakaninsu. Ya kawo bataille de Siffin wajen 70 mille morts. To yanzu musulmi sun san da wannan? Musulmi da ba san wannan tarihin ba, ba su sani ba. Sahabbai sun yi faɗa tsakaninsu, tsakaninsu sun yi faɗa. Ya kawo les quatre califes, ya ce suwa suka kashe su. Ku je ku diba, ku je ku binciki tarihi. Wanda suke kafal wannan da jimawa duka na yi wannan bayani, wa ya kashe Umar, wa ya kashe Sayyidina Ali, wa ya kashe Sayyidina Usman, duka mun yi bayani a nan, ko ba haka ba? To wannan Usman da aka zo aka kashe shi, suwa suka kashe shi? Sahabbai suka kashe shi, ba kafirai ba suka kashe shi. Duk wanda ya ce ma kafiri kashe shi, ƙarya yake ma. Eh, wannan tarihi complet muka yi shi a nan, bataille de Siffin, bataille de Jamal, tarihin wannan a nan muka yi shi a wannan kafa. To don haka shine ya ce wanda za ku riƙa ɗaukowa kuna a wala dole sai ka je ka koma Ibn Kasir, Ibn Dabari, wane ne wane ne. Yace shi wannan tunanin ya ƙare ba yau ba, shi bincike yake, Qur'ani ya riƙe, ita Allah ya turo mishi, duk wani abin da za a kawo mishi zai auna shi da Qur'ani ne, yanda muke gaya muku kullum. Yace wannan shi tuni ya je wannan irin wannan tunanin wannan, ya ce a cikin poubelle da irin wannan abubuwa. Wa'annan magabata da suka wuce kamar su Dabari, su Ibn Kasir da sauransu, ya ce sun yi lokacin su kuma sun yi ijtihadin su, Allah ya saka musu da alkhairi, abin da suka yi daidai Allah ya ba su ladan shi, abin da suka yi kuskure Allah ya yi musu. Kawai abin da za a ce kenan. Amma ba zai yi ba kullum mu mu tafi a bisa kan wannan haka nan. To al'umma mu a yanzu a bisa kan haka nan suke tahiya.
A bisa kan wannan haka nan suke. Duk littattafan ilimin da ake kawowa out of context ne za su kawo kawai su yi ta sa shi a cikin nan, cikin al'ummar mu. Donc voilà ce qui se passe, abin da ke faruwa kenan. Donc to wannan shine abin da bayanin da yayi. Ya kawo bayani duka a game da irin wannan gazwat da aka yi. Ƙur'anin wannan ita ce aka sabko maka, kuma ita ce gobe kiyama za a zo a maka hisabi a cikin da Ƙur'anin nan za a maka hisabi wa. Duk abin da Ƙur'anin nan ta faɗi a cikin shi za a maka hisabinka. Watara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Zaka samu duk al'umomi, Allah zai tattaro mutane gaba ɗaya, kowane annabi zai zo da al'ummar shi su gurfana gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma Allah zai kirayi kowace al'umma ne da littafin da aka tura mata, ba wai ila kutubuha ba, ba zuwa ga littattafanta ba. Littafin da aka turo ma shine Alqur'ani. Watara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafin ta ne, ba littattafanta ba. Kenan da haka duk wani abu, duk wani littafi ba zai kasance ba addini ne in ba ya dace da Qur'ani ba. Ba laifi ba ne a rawaito wani littafi ko a rawaito hadisi, a ce da an kawo hadisin wannan in an danganta shi da manzan Allah, to a diba a gani maganar manzan Allah ai za a gane ta. Maganar manzan Allah ba ta saba ma Qur'ani, saboda ba yanda za a yi manzan Allah ya faɗi wani abu kuma ya saba ma Qur'ani, saboda Qur'anin wannan ita ce aka bashi da sunan ya shiryar da al'ummar shi. Don kenan babu yanda za a samu saɓani tsakanin Qur'ani da hadisi ingantacce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah da kanshi ya ce ma manzan shi sallallahu alaihi wasallama, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqadana minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Yace inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai kirkiro wani abu ya ce a daga Allah ne, ya danganta shi zuwa ga Allah, Allah ya ce da mun danke shi ta ga hannun dama. Kuma za mu yanke duk wata alaka da take tsakaninmu da shi, shine za mu yanke kamar lakka, shine duk wata alaka da take tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da manzan shi. To amma ina manzan Allah, Allah ya nuna cewa shi wanda Allah ya shirye shi ne bisa kan ɗabi'a ta gari, yanda bai ba yanda za a yi duk umarnin da Allah ya ba manzan Allah, manzan Allah ya isar da shi. Saƙon da manzan Allah, Allah ya bashi isar ma al'umma shi ya isar, ya isar, al'umma ta shaida. Shine hajjatul wada da yayi, ya ce na isar, suka ce eh ka isar. To shine a lokacin nan manzan Allah ya kammala muku addinin ku, ya bar muku Qur'ani, ita ce za ku ɗauka duk wani abun ku na addini a cikin Qur'ani yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai daga baya ya bar duniya, aka je aka samu rabe-raben kai, wani ce shi dan kaza ne, shi dan kaza ne. To Allah sa mu dace, Allah ya sa mu dace, mu fahimci addinin da kyau, mu je ma Allah da kamulallen addini, cikakken addini. Kuma addinin nan na Allah, Allah bai sa tsanani ba a cikin shi, sai dai yanda aka kautar da mutane da yawa daga al-Islam kin. Al-Islam kin musulmi yau rabe-raben kan da yawa, wanda Allah dama ya yi bayani a cikin Qur'ani, kuma Allah ya hana mu rabuwa, wala takunu kallazina tafarraqu. Muka kasance yanzu gashi Allah ya ce kal mu kasance wanda suka rabu, sai muka rabu. Allah ya ce mu yi riko da igiyar shi, wa atasimu bi hablillahi jami'an, muka yi wurgi muka ce ba mu yarda ba. Ba haka ba ne, ai akwai hadisai, su wani sun rubuta, su wani sun ce kaza, su wani sun ce kaza. Kowa sai ya yi bayani gaban Allah. Wallahi kowa sai ya yi bayani gaban Allah. Wanda ya ga ita Qur'anin nan gani yake bata ishe shi ba, ko in an ce mishi abu ya saba ma Qur'ani zai aiki da shi, kowa ta yi kiyama zai yi bayani. Amma addini c'est très simple. Allah ya huɗu a cikin Qur'ani, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce ban sa muku ba tsanani a cikin addini, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Hanya ta kakanku Annabi Ibrahim bai kasance ba mushriki. Menene shirka? Shirkal ma a yau mutane bisa fahimta miye shirka miye ba shirka ba. Komi ma shirka ne. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan bawan Allah, Allah saka mishi da alkhairi. Wannan iya amfani da kwakwalwar shi nazari.
To haka muke so al'ummar mu na Afirka ku gane. Wannan Balarabe ne. Gashi nan dai ja ne, ba baki ba ne, ba irin su Malam Fafa ba ne. Kuma wannan duk bayanan da yayi, ba abin da ya hodi a nan wanda ban hodi ba a nan a cikin kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Vous êtes témoin wanda suke cikin wannan kafa. Duk wannan bayanin da wannan bawan Allah yayi, presque duka na yi su a cikin wannan kafa. Duk abin da ya hodi. Duk abin da ya hodi, lettre par lettre, duk abin da ya hodi na hode shi a cikin wannan kafa. Shi yasa ne conserve kin video kin. Wato mutane su san da akwai mutane yanzu duka suna halka daga barci, suna ganewa akwai yaudara da ake musu da sunan addini, akwai yaudara da sunan addini da ake musu. To su ma da yawa waɗanda daga cikin waɗanda suka je suka yi karatu, da yawa kuma sun dawo daga rakiyar waɗannan sect sect kin da suka bi. Kun gani ai da yawa ai da na ta tura muku malamai wanda suke ta ba da témoignage na da, su ma sun tafi a bisa kan wannan aƙida ta ko Wahabiya ne ko ƴan Salafiya ne ko ƴan waye waye, suka gane akwai matsala da yawa a ciki. A cikin hadisan nan akwai matsala. Suka zo suka gane, suka ce a suka bayyana ma ɗalibansu, suka ce wallahi shekaru da shekaru muna ce muku kaza, amma mun samu kanmu cikin kuskure. To mu irin wannan adalcin ne a yanzu babu shi a cikin irin ƙasashen Afirka. Shi baki kawai abin da aka ɗora shi kai saba ma malamin shi, malamin shi ya mutu shekara nawa, to iya bisa kan abin da fasarar da malamin shi ko wa'azin wannan na malamin shi ne hujja. Kawai daga an yi wata ɗan hatsaniya an wannan sai a jeho a ce ai gashi malam wani ma ce, in ma ta yi bisa kan kuskure kuma ta za ku yi a bisa kan wannan, saboda shi ya mutu a yau kuma an gano wani abu gashi ba daidai ba ne, abu za a gyara ba, sai a tafi a bisa kan wannan. Ko in kana bayani ka kare sai a jeho maka hujja ta wani malami dan wani ɓangare da ya wani el magana ya ce kaza, a gashi na ai kamar iya raye yayi kaza. To haka baƙaƙe su suke. Ba haka muke mu baƙaƙe ba ma abin ne kwa. Mallaka bata wahala ta bakin mutum. Ba za ta yi wahala ba, saboda in ka ajiye shi shekara 100 ma zai zama a gurin wannan. Yanzu nasaru da suke mu wa'annan abubuwan ai tun daga lakwal ne ai. Yanzu wanda suke ta yaƙe yaƙe wannan suke ta haushi a bisa kan yanar gizo a game da suke neman su ka cikas a bisa kan tahiya da ake a hudda su daga cikin mulkin mallaka, ba suna so sai sun koma ba. Saboda abin da su suka karanta ne a bisa kan boko. To kamar su ma nan wanda suka karanta a bisa kan wannan gashi da suna Arabiya da sauransu, to su ma a bisa kan shi suke tahiya. Duka matsalolin kusan guda ne. Saboda aƙida ce, su ma yancan 'yan boko aƙida aƙida ce. Wahala gare ta kafin ta huta. To haka da sunan addini ma aƙidar ita ma wahala gare ta kafin ta huta, sai a hankali. To wannan shine bayanan da yi. Ƙur'anin wannan ita ce aka baka, ita ce hujjalka. Alƙur'an hujjatul laka aw alayka yawmal qiyama. Ƙur'ani hujja ce gare ka ko bisa kanka gobe kiyama. To Allah ka ba mu ikon aiki da abin da yake cikin Ƙur'ani. Duk abin da ya saba ma Ƙur'ani Allah ka nisance mu da shi. Wannan mu shine addu'ar mu insha Allahu. Wanda ya ga zai riƙe wani littafi wanda ya saba ma Qur'ani ta hujja da shi, sai ya je ya riƙe abin shi. In ya je dai, inna rabbaka labil mirsad. Allah iya madakata, duka iya jiran mu. Duk inda muke kurakurai muna roƙon Ubangiji kafin mu mutu Allah nuna mu gaskiya mu bita. Duk inda kuskure yake Allah nuna mu, za mu iya gwargwadon mu mu tsoraci Ubangiji. Yanda Allah ya ce mu ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ka ɗauki muna musulmi, cikakkun musulmi. Duk wani hanya ta bata Allah ka nuna mu, ka ba mu ikon kaucewa, ka raba mu da san rai. Allah ka taimake mu. Wannan shine ni addu'ata. Allah ka sa mu dace. To wannan shine bayanan da yi bayan Allah. Wannan zan tafi bidiyo na gaba in gani abubuwan da ya faɗa kuma. Sai wannan bayani da wannan babban malami yayi shine Imran Hussein, wanda a Trinidad yake, wata île ce, amma asalin shi dan Pakistan ne. To a nan Trinidad da aka a nan ya girma, a nan aka aihe shi, amma asalin iyayen shi 'yan Pakistan ne. To shi wannan Imran Hussein kin ya karanta political science, science politique ya karanta, kuma en même temps c'est un grand marabout wanda il est l'un des pères fondateurs na eschatologie musulmane. Kamar yadda na ce muku akwai eschatologie musulmane, akwai eschatologie chrétienne, eschatologie gashi da suna judaïque da sauransu, duka akwai su. To amma mu yanzu musulmi wannan fagagi ne wanda ka hudda wannan musulmi jiya daga ciki, musamman 'yan Afirka kwa. Zancen eschatology yanzu wani a yanzu ma ya ji term kin na eschatology, miye eschatology, barantana ya fahimci ma menene science kin, miye ake bayani a cikin ta. To wannan malami iya ba da conference a duniya, amma akwai ƙasashe yanzu da aka hana shi shiga kamar America da Saudi Arabia. Saudi Arabia sun mishi interdit. To ya riga ya yi aikin haji ba yau ba, ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku bai ce to shikenan, daman saboda aikin haji ne ai zai je Makka, ba dan ya je kalli wani abu ba, ya je ya sabke abin da Allah ya dora mishi na aikin haji. Amurka kuma hallo saboda zaluncin sa da saura da yake caccaka suka hana shi shiga Amurka. Ya zama na Amurka. To yanzu shine bayanin da yake yi shi Sheikh Imran Hussein Na cewa yanzu wannan paralysie intellectuelle mondiale kin da muke assister yanzu, duniya da yake mutane yanzu ba sa tunani da kwakwalensu, ana musu tunani ne. Kamar yanzu yanda duka yanzu al'ummomin mu yawanci, ko da wanda suka yi karatu ƙasashen Laraba ne, suna tunani ne da irin yanda aka waɗansu littafai na Laraba suka je suka karanta da siyasa ta Laraba da saura, aka kirkiro wasu hadisai na siyasa, aka jefa musu da sunan hadisan manzon Allah, suka kwankwaɗe abunsu, kuma yanzu su ma suke koya ma al'umma. To wannan shine don ka ababen da yake faruwa. To shine ce a koma ga Qur'ani, mutane su koma ga Qur'ani, kuma ya kawo methodology na karatun Qur'ani, yanda zaka yi a wata ka riƙa karanta Qur'ani, kuma ya dai surat wanda duka aka sabko su wata wata duka, le uduzum wala da sauransu. To in ka ɗauka, to akwai muhimmanci duka ka karanta su a cikin watan da aka sabko su da sauransu. Duka ya bada methodology kin da sauransu. To yanzu ya nuna cewa al'umma sun nisanci kansu da Qur'ani ne, shi yasa suka samu kansu cikin wannan paralysie intellectuelle kin da yake bayani a game da shi. Yanzu waɗansu gungun mutane ne, waɗansu mabiya, musamman waɗanda suke turawan nan, mabiya Almasihu Dajjal, yawanci su suke tahe da duniya. Kuma wannan ƙarshen duniya ne, min alamati sa'atil kubra, manya-manyan alamomi na tashin kiyama, wanda kafin Almasihu Dajjal ya bayyana. Almasihu Dajjal ne suke share ma guri, su ne les francs-maçons da sauransu, duka su ne wannan, c'est les disciples na Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal, il est présent sur terre tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duka an yi magana ko a game da wannan gashi da suna alamatu sa'atul kubra, manya-manyan alamomi na tashin kiyama, wanda ban ida shi ba a lokacin da na tafi gida. In dama ta bada, zan huto mu ci gaba da wannan alamatu sa'atul kubra da waɗannan yaƙe-yaƙe duka da ake yi. Duka wannan yaƙe-yaƙe da ake, manzon Allah duka ya bayanin su a cikin hadisai, ayoyi na Qur'ani sun yi bayani a game da ƙarshen duniya, abubuwan da za su faru. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. To wannan shine Qur'ani, yau mun yi wurgi da ita. Shine manzon Allah de son vivant ya kai ƙara gurin Allah. Wa qala rasulu ya qaumi inna, wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi takhazu hadha alqur'anu mahjura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji na, mutane na sun yi wurgi da Qur'ani. Shine wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi takhazu hadha alqur'anu mahjura. Ya Ubangiji na, mutane na sun yi wurgi da Qur'ani. Yau mun yi wurgi da Qur'ani, mun riƙe waɗansu littattafai, waɗansu da sunan hadisai ne ko an kirkiro su ma an danganta su da manzon Allah, sun saba ma Qur'ani, ana aiki da su. Da waɗansu littattafai su ma waɗanda kawai a ce a waɗannan su ne magabata, waɗanda su ne aka ce a in ka saba ma abin da suka yi, to shikenan, kai baka da addini. To donc voilà. To wannan abubuwan da yake faruwa musamman a duniya ta musulmi a yau, ba wai a Afirka ba kaɗai, har waɗanda suke, ko in ka ɗauka Indonesia ko ka ɗauka ina ina ne, tunda dai duka referkin namu Saudi Arabia ne. Saudi Arabia kuma hallo sai ka gane siyasar ta tun daga lokacin da aka yi kirekin shi wannan, har a yanzu ba a yi liberikin Makka ba da Madina daga hannun su waɗannan shaidannin waɗanda a yau a hannunsu ne Saudi Arabia take, waɗanda daga cikin su diya magabatan waɗanda na Saudi Arabia, waɗanda suke ikon na Saudi Arabia a yanzu. In ka ɗauka mini tun daga zamanin da aka yi karenta, akwai King Faisal, wanda shi ne ya kwatanta kishi na addini ko da san a yi tsayuwa a bisa kan duniya ta musulunci gaba ɗaya, a damu da addinin musulunci da sauransu. Shi ne ya samu matsala da Isra'ilawa har suka sa neve kin shi je kashe shi. Wannan shine King Faisal, wanda ya kwatanta adalci. Daga cikinsu wanda suka kwatanta adalci, za mu musu addu'a ta gari, amma waɗanda da haɗin kansu a yau ake kuntata ma musulmi, wannan hwa ba yanda za a yi a musu wani addu'a ta kirki, halin su ya bi su. To wannan shine abin da yake faruwa. In baka san tarihin yadda aka kafa Saudi Arabia ba, to wannan ba za ka gane ba komai a yanzu. Yadda aka girka Saudi Arabia nan, yadda aka yi pact da Muhammad, gashi da suna Ibn Saud, da shi da Muhammad Ibn Abdul Wahab, ya suka gina ta. Siyasa ce aka gama da addini aka cakuɗa. To shine kuma daga ciki a cikin littattafai da yawa akwai abubuwa na siyasa da aka cakuɗa da addini da culture kin Larabawa, aka je homa waɗansu musulmi suka ɗauka da sunan sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka sa mu dace. To wannan shi yasa a nan yake kira na cewa musulmi su koma ga Ƙur'ani. Wannan Ƙur'anin ita ce za a maka hisabi da ita gobe kiyama. Ƙur'anin wannan duk wani bayani da ka sani na rayuwa iya cikin Ƙur'ani. Wannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ita yi wa'azi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani hadisi da aka ce maka daga manzan Allah ne, ka auna shi da Ƙur'ani. In ya saba ma Ƙur'ani, to ba daga manzan Allah ba yake. An kirkiro shi ne saboda wata manufa ta duniya, ta siyasa, ta wani neman kuɗi, ta wani neman mulki. Haka aka, akwai hadisai diya bayan rasuwar manzan Allah, haka aka kirkiro su. Haka aka kirkiro su. Musamman bayan waɗannan gazuwat gazuwat kin da na muku bayani, yaƙi na Siffin, yaƙi na Jamal, duka an kirkiro hadisai aka danganta su zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ko ya ce duk wani abin da kuka ji an ce daga gare ni ne, ya ce to ku auna shi da Qur'ani. Wannan shine hadisi mafi inganci na manzon Allah. Wa iza sami'tu shay'an anni fawaznuhu bi mizan shar'i wa man wafaqa fakhuzuhu. Ha? To shine kenan, duk abin da kuka ji an ce muku daga manzon Allah ne, to in kun gani yayi daidai da Qur'ani ku riƙe. Ha? Wa man khalafa, duk abin da ya saba ma Qur'ani, faturquhu, ku yi jiwa da shi, ba daga manzon Allah ba ne. Duk abin da yake bai cikin Qur'ani ba zai zamanto addini ba, ba yanda za a yi kasance addini. Kuma Allah ya ja hankalin mu a cikin Qur'anin cewa za a samu waɗansu daga cikin musulmi za su riƙa ƙirƙiro littattafai da sunan addini saboda wata manufa ta duniya. Shine Allah ya tsine musu har wajen kusan so biyu a cikin Qur'ani. Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yakzibun. A cikin Qur'ani wannan aya take, in na yi daidai ko ba haka ba? To Allah ya tsine ma waɗanda suka je suka rubuto wani abu suka ce daga manzon Allah ne ko daga Allah ne, kuma ya saba ma Qur'ani. Wannan aya ce ga ta nan a Qur'ani, ba hadisi ba. Ha, wa man asaddaqa min Allah hadisa wa man asaddaqa min Allah qila. Wahi Allah gaskiyar zance, wahi Allah gaskiyan hadisi da ake cewa ai shine zance, magana. Wa man ahaddasa min Allah qila, wahi Allah gaskiyar zance. Qila shine qaul, shine magana, ko ba haka ba? Ba wanda ya Allah gaskiyar zance, ko akwai shi? In akwai shi sai ya huto in ji. To Allah ya faɗi ya ce za a yi ƙirƙiro abu da sunan, a ce da sunan Allah ya ce ko annabi ya ce. Yau gashi nan muna gani hadisai diya da za a ce daga manzon Allah ne sun saba ma Qur'ani, ko a kawo wani abu a ce a Allah ne ce, a diba a cikin Qur'ani babu. Ya zai kasance zama addini? Ba zai taɓa zama addini. Liyashtaru bihi samanan qalila, suna sauya shi saboda bisa kan wani farashi na gidan duniya wanda bai taka kara ba, barantana ya karya. Ana kirkiro hadisai a ce a zanga-zanga haramun ne a cikin addinin musulunci a mahanga ta wannan magabata, ala fahimin salafas salih. To salafas salih, yan Saudi Arabia ma, sarakan Saudi Arabia ma salafas salih ne. To wala su suka ce, su kuma wannan dan su kare monarchikin su ce suka kirkiro wannan hadisi dan ka a huto a musu zanga-zanga. Suka ce a manzon Allah ya ce fa zanga-zanga haramun ce. To a mu sunna muke bi, wannan sunna ce ta manzon Allah. Amma manzon Allah ƙarya dan saboda a samu wani abu na gidan duniya. To aka kirkiro irin waɗannan hadisan. Kun gani? Wala su dan su ci karansu ba babbaka kenan, babu zancen zanga-zanga. Suka ce a'a, a bisa kan da'awan mu ta sunna babu zanga-zanga, manzon Allah ya hana. Sai kaga babu wata aya ta Qur'ani da ta faɗi haka, amma an bi. Duk wayannan malaman namu zaka yi suna cewa a cikin da'awan mu ta sunna, a cikin fatawan mu ta sunna, su ma haka suka ga sunnal, haka aka dora su a bisa kan sunnal. Sunna ta wace ce? Suka rasa, aka ce musu a sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. He su diba manzon Allah yayi haka? Babu. Qur'ani ta faɗi? Babu. To sunnar wace ce? In bata zama ba sunna Allah, bata zama ba sunnan manzon Allah, to za ta zama wata sunna wadda shaidan ya rawaita musu ita, aka maida ta aka ce a sunna ce. Voilà, mun yi bayani a game da menene ake ce ma sunna a can baya, duka na muku bayanin. Bayan da ake fassara muku ba sunna a ce a hadisi shine sunna, akwai hadisai da suka dace da sunna, akwai hadisai da ba su dace ba da sunna. Eh, akwai hadisai wanda sun dace da sunna, manzon Allah ya aikata abin ya zama sunna. Amma akwai hadisai da manzon Allah bai yi ba, bai aikata ba, ba sunna ba ne. Ana fahimta? To Allah ka sa mu dace. To shine Imran ya ce, Shak Imran Hussein hafizahullah ya ce duniya yanzu tana nan za ta shiga cikin wani bala'i, tana cikin bala'in ma yanzu, saboda masana an ɗauke su, mutane yanzu musu tunani da kwakwalansu, ana musu tunani ne, ba sa tunani da kwakwalansu, ana musu tunani ne. Yanda waɗannan mutane da suke bauta ma aƙida yanzu da sunan a wannan aƙida ta kaza, aƙida ta kaza, an zare tunaninsu ne, an maida musu shi a cikin wasu littattafai da waɗansu magabata na shekaru da shekaru a bisa kansu suke bauta. Abin ya saba ma Qur'ani, a'a babu ruwansu da Qur'ani, za su ɗauki wannan muƙabala za su yi a koma littattafai. Littafi nawa gare ka? Dubu kaza gare ka a cikin library, a diba. Amma Qur'ani tana can aji, an ajiye ta. Za a yi ta muƙabala a bisa kan wani ya hudi an ibn wane ne, an ibn wane ne, qal an ibn waye ya ce kaza, an waye ya ce kaza, an waye ya ce kaza, amma ba qala jalla wa ala ba, babu shi. To ina muka shiga? Allah kwa Qur'anin nan daman da ya sabko ta ga masu ilimi, ga masu nazari ya sabko ta. Dan me Allah ya baka ilimi? A bisa kan kayi tunani. Shi yasa Imran ya ce an mai da mutane Sun kasance kamar dabbobi yanzu, kamar tumakai da awakai, kamar yadda wancan bawan Allah wanda ya yi bayani a bisa kan wa'insu ta'awili da ake ma Qur'ani ko wa'insu hadisai forgés da aka kawo, wanda na yi bayanin shi a sama. To kun ji abin da Sheikh Imran Hussein ya faɗi a game da yanzu hatsarin da duniya take ciki. Duniya tana gak da zawwa ƙarshe ne. Kafin Almasihu Dajjal ya huto, kafin Annabi Isa ya sabko, kafin Ya'ajuju wa Ma'ajuju su bayyana, wa'annan duk abin da zai faru ne. Manzon Allah ce ƙarshen duniya za a ɗauke ilimi, ilimin gashi nan ana nan ga ɗauke shi. Mutane ba sa tunani da kwakwalensu. A cikin Qur'ani Allah ce afala ta'qiluna, dan mi bakku hankalta? Saboda mi Allah ya maka raison à la différence des animaux, c'est pour vraiment utiliser cette raison là pour ka samu da kanka riƙa discerner kin abubuwa. Wannan abin hankali zai ɗauke shi, wannan abin hankali ba zai ɗauke shi ba. A gurare da dama Allah zaka ji ya sabko Qur'anin ne, ya yi bayani ne li ulil albab, ga masu hankali, ba wanda bisa amfani da hankalinsu ba. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. Duka Allah ya bayani. Saboda me Allah ke kama wannan bayani? Allah ke ta maimaita wannan ayoyi, amma sai masu hankali fa. Wanda bai da hankali ba zai gane ba, ba zai taɓa fahimtar Qur'ani. To manzon Allah ya kai ƙara a cikin Qur'ani, ya kai ƙara de son vivant. Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi takhazu hadha alqur'ana mahjura. Ya ubangiji na, mutane na sun yi wurgi da Qur'ani. Ga Qur'anin nan a gidanmu, a cikin library, ko a cikin kwaba, ko a cikin armoire, kala kala Qur'anin, da babba da karama da kowace iri, bugun Hausa, bugun Laraba, bugun waye, amma an maida ta de côté. Ba a fahimtar ta, ba a tadabbur a cikin Qur'ani. Dan me ba za mu samu kanmu cikin ɗimuwa ba? Dan me ba za mu samu kanmu cikin ɗimuwa ba? To sunna ingantacciya ta manzan Allah ba za ka samu saɓani ba da ita da Qur'ani. Ba yanda za a yi. Saboda Allah da kanshi yake ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Ita lalle wannan Qur'ani daga sama take, daga wajen Ubangiji take. Kuma inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi zai kawo wani abu ya ƙara cikin Qur'ani ko ya rage, to da Allah ya danke shi daga hannun dama. Sai dai manzan Allah, Allah ya preserve kin shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi bisa kan kyakkyawar ɗabi'a. Shine Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba yanda za a yi manzan Allah ya saba umarnin Ubangiji, babu yanda za a yi maganar manzan Allah ta ci karo da Qur'ani. Kenan dan haka afala ta'qilun, mu gane sunna batta ci karo da Qur'ani. Duk abin da aka ce maka sunna ne ci karo da Qur'ani, to wallahi ba magana bace ta manzan Allah, ba magana bace ta Allah. To dan haka mu gane duniya tana cikin gak da karewa. Shi yasa yanzu masana duk an ɗauke su, sai aka bar duniya da hayaniya. Yanzu aka barta da hayaniya, addini ya shiga cikin ɗimuwa, cikin ruɗani. Mutane sun rasa ma wacce ce islamkin da za su bi. Ka koma Qur'ani zaka gane islamkin da Allah ya sabko maka. To Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu, Allah ya saka ma da shi wannan Sheikh Imran Hussein da alkhairi, wanda wannan kamar iya wasiya ce ke tashi kusan ta ƙarshe, saboda ya san ya zo ƙarshen kusan rayuwar shi. To ya kusa shekara 70, iya wannan kusan shekara 100, me ya rage mishi a duniya? Alhamdulillah, rayuwar shi ta yi albarka, ya yaɗa ilimi a duniya, ya ba da conference conference a duniya na addini, ya rubuta littattafai a game da harkar siyasa ta duniya, alaƙar siyasa da Ƙur'ani. Yanzu wayannan duka malamai da aka kawo na Laraba, me suke rubuta muku? Ababe ne za su rubuta muku na kare aƙidar su, na kare waye, na kare waye, abin da ya shafi wani abubuwa, abin da yake faruwa alaƙar Qur'ani da siyasa ta duniya, yawanci ba za su karanta muku ba shi. Yanzu ka ɗauko yan malamai yanzu na gida, an aka ce bisa kan siyasa duniya, za su ɗauko maka su ce a Ibn Taymiya lokacin da ya tashi ya yaƙi da Tatar, waye waye, kaza kaza, wanda shi kuma lokacin akwai tazara, kalubalen lokacin su da yanzu babu, a lokacin can babu wani Nations Unies, babu waye waye, za su ɗauko maka kuma su kawo maka shi a yanzu. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To don haka wannan shine bayanin da Sheikh Imran Hussein hafizahullah yayi, don ka yake magana a game da cette paralysie intellectuelle mondiale. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ikon amfani da hankalinmu wajen fahimtar ayoyinka ya Ubangiji. Allah ka sa mu dace. To zan dakata daga nan.
Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Ko a game da ayoyin da na janyo ko a game da hadisan da na janyo, za a samu tuntuɓan harshe ko karamci na ilimi kenan a karɓa, tunda waɗansu ka san kamar wanda dama suke maka, akwai bayan Allah wanda tsakaninsu da Allah suke yi, na sani. Akwai wanda ƴan izgili ne wanda dama su suna adawa da kai, daga a larabcin ma bai iya ba, iya jan larabci ba larabci ba za ka shiga aljanna da shi. Kamar yadda Abubakar Gumi ya ce, in dai na faɗi ba ana fahimta ba, in dai ana fahimta shikenan magana ta ƙare. Me ya kawo duka wannan bayani? Sai dan zan context bien déterminé muka kawo wannan abin, ko ayar da na janyo ko wani mi. In dai ka gane, in larabcin ma bai yi ba, to in dai na fassara ba an gane ba fassarar, shikenan, walillahi alhamd. In dai ana gane fassarar abinda na fassara haka nan ne, to shikenan, ka kama ni a wajen fassara. Ban iya larabci ba, amma in na fassara ba haka bane, to yayi. Ban ni da balaga, ban ni da mantuki, ba ni da luga, ba ni da waye arabiya waye, to wannan dai a nan dai mu dai ba wani inda zaka huta, tunda dama haka suke. Ko an zo makabula, in an tutse su a wani guri na explication da sauran, ce a larabcin ba haka ba ake ce, harafin baka huddo shi ba da kyau. Harafi zaka je ka shiga aljanna da shi? Aiki ake shiga aljanna da shi, ba larabci ba. To Allah ka samu dace. Dan haka inda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuma harshe da shaidan. Ni ba ni kan tagareren wani profesa bane ko shak ko wani malami, amma bawan Allah ne daga cikin bayinsa wanda alhamdulillah la fakara, Allah ya bani bakin gwalgwado na yanda wani ba zai batar da ni ba, wani ba zai mini ba tunani da kwalluwata. To Allah ka sa mu dace. Ban na bautar wata aƙida, ni musulmi ne, ba ni da wani abu wanda zan ce ni dan kaza ne, dan kaza ne. A'a, ina so in mutu a matsayina na musulmi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka kashe mu a matsayin musulmi, Allah ka ba mu ikhlasi a cikin abin da muke yi, Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu dace. Da haka zan dakata daga nan. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To anan, qu'est-ce qu'il dit? Yace il me dit de suivre le vrai islam. Et c'est quoi le vrai islam ici? Il dit donc il faut suivre le Coran, la Sunna, selon la compréhension des ancêtres. Quels ancêtres? Donc les pieux prédécesseurs. Kama a ɗauka les pieux prédécesseurs, ka ɗauka tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo ga tabi'ai, a zo a ga tabi'i tabi'in. Shine akwai hadisi wanda ya zo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa khairul quruni, donc mafi alkhairin mutane shine khairul quruni qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Sannan waɗanda suke bin su shine tabi'ai kenan, su suke bin sahabbai. Su kuma tabi'ai waɗanda suke bin su shine atba'a tabi'in, shine tabi'i tabi'ina. To wannan akwai hadisi da ya zo haka. Donc voilà. To yanzu wannan shine 'yan salafiya suke ɗauka ko. To shine ya ce to a cikin salafiyar ma yanzu akwai rabe-rabe na cikin gida. Salafiya wace ce uwar salafiya? Ita ce wahabiyya. Tunda gashi da suna Ibn Abdul Wahab shine ya kirkiro wannan wahabism da ake cewa, daga sunan shi ne ake cewa wahabiyya ko wahabism. To don ka daga cikin wahabism salafism ya fito. Shi ma salafism kin daga cikin shi akwai rabe-rabe na cikin gida. Yace to kowanne ba zan ɗauka ba. Yace tunda salafism kin ma ba ɗaya bane. Ai akwai video da ya turo na wancan maroken kin na Rashid Abu Hudaifa. Rashid Abu Hudaifa don ka gashi da suna c'est un Marocain donc qui vit en France. Donc ai wannan da shi ai shi ma dan salafiya ne. Ya dawo daga salafiya, yanzu ya koma abin ne ina gani dan malikiya ne yanzu. To har ya hudda ma sunan nashi na wannan alkunyar ta Abu Hudaifan, ya mai da sunan uban shi shine Rashid Elijah. Rashid Elijah. Yanzu ko ka je ka sa Rashid Abu Hudaifa, za ka gani an sa maka Rashid Elijah. Ya bar salafism kenan, da ya shiga salafiya ne ya ɗauko alkunyan nan Abu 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 Abukin nan. To wannan shine. To yanzu in ka ɗauka wa'annan duka da ake ɗaukowa waɗanda suke sunan ta'addanci da sauran, zaka ji an ce Abu Musa Zarqawi, Abu Muhammad Alkaza, Abu kaza, Abu kaza, wannan c'est le nom de guerrier da sauransu. To yanzu kaga sai aka ɓata wannan abun, aka maida shi duk wani abu wanda kaga yan ta'adda suna, zaka ji an ce Abu kaza, Abu kaza, Abu kaza. Yanzu ko wannan dan wannan kin da aka kashe Bakura, ai Abu wani abu ne sunan shi ko. To Abu Abu zaka, to haka ne. To donc voilà. To wannan daga nan ne wannan movement kin ya fito. Na muku bayani wannan tun can baya na wahabism kin nan. To Rashid Abu Hudayfa ai shine ka wancan verse kin wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina wannan wanda a cikin Qur'ani ina ga Allah iya cewa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baku ku riƙe, duk abinda ya hane ku to ku bari. To shi kuma wannan c'est un verset contextuel, wannan context ne, wannan ana magana ne a game da yaƙi kuma a game da rabon ganima. Lokacin da aka yi rabon ganima, Donc a wani wannan yaƙi da aka yi, gazwata da aka yi, donc ban sani ba, ina gani gazwata na wanga ne, wannan ne gashi da suna yaƙin Badr ne da aka yi. Bayan yaƙin Badr, ina gani in na yi daidai. Donc bayan yaƙin wannan, donc sai aka raba ganima. Da aka raba ganima, donc akwai daga cikin sahabbai wani sahabi da aka bashi a cikin hadisin da ya zo na da yake magana a game da wannan ayal, da aka bashi ganima sai ya ce a ai raban da kasan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya bai yi daidai ba. Donc wal iyaz billahi, sai accuse kin manzon Allah da injustice da sauransu. To shine sai wannan verse kin sai ya sabka: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baku ku riƙe, abin da ya hane ku to ku hannu daga barin shi. Donc wannan shine kenan, c'est un verset contextuel, sai kai ana hudda shi out of context, ana hudda shi hors contexte. Voilà. To wannan shine abin da nake gaya muku. Qur'ani, les versets akwai methodology. To mu yanzu ai ba methodology ba mutanen mu suke koya. Yanzu mutanen mu abin da ake dora su malamai kawai abubuwa ne za a yi ta kawo musu na falala ko da wata mata ta waye ta waye, ko a jeho musu wayansu abubuwa a ce kai ta yi wannan, ga falalal a nan take, ga waye a nan yake, kaza kaza. Wannan shine yanzu muke na Afirka kwa. Voilà, an yi san irin wa'annan, in irin shi ne za ka yi wa a gaskiya daidai ne. To amma abin da za a kawo su a maida su Qur'ani, a gwada musu methodology yanda ake yi ka fahimci addinin da kyau, babu wani matsala a harka addini, babu wani tsanani a cikin addini, babu wahala. In dai zaka bi Qur'ani, zaka bi methodology kin, insha Allah zaka fahimci addini, kuma ba za ka samu wani zikidu ba a cikin zuciyarka, ko gaba da wani, ko wani tsamin rai, ko wani wancan batacce ne, wancan kaza ne, wancan. Duk wannan ababe rabe-raben waɗannan na sect sect kinan duk su suka ka al'ummar musulmi ta shiga cikin ɗimuwa yanzu. Voilà, ababe da ake ka a hudda su daga context kinsu, kuma duka shine ya kai yanzu har ake samun duka waɗannan le sect sect la wa har ake daga cikin su waɗannan waɗanda suke shiga cikin sect sect nan. A cikin yanzu in wani radicalize sai koma ɗan ta'adda, saboda in aka ɗauko ta aya aka hudda ta daga context kin shi, kamar wa qatilul mushrikun, kamar inda aka to kowa ma kawai a yanzu in ya samu mushrikun ne zai kashe shi. An ce wa qatilul kuffar, to duk wanda a cikin musulunci ma ya saba ma wani abu wanda su a ganin su lalle ya huta daga wannan dan bid'a ne, to shikenan kawai a kashe shi. To wannan shine hatsarin abin. To donc voilà yanda ya kawo, kun gani. To ita wancan verse kin wannan gashi da suna, ina ga cikin Suratul Tauba ne in na yi daidai. Donc voilà, donc da aka ce wa ma atakumur rasul, to a wannan kun gani aya ce wadda take contextual ce, a cikin context donné ne aka ba da. Voilà, cikin context ne, kun gani, sai aka hudda shi da context kin shi. Yanzu wayansu sai suke ɗaukan wannan kawai suna generalize kin, suna suka buɗe ta, aka buɗe wannan ayal. Voilà. To shine donc sai kaga ana hujja wani bi des fois a ɗauko verset kin sai a yi hujja da shi. Donc voilà. To wannan shine yake nuna mu hatsari na rabuwar kai, kuma yanda addini ana amfani da shi saboda wata ajanda ta siyasa. To amma yanzu mutane bisu ganewa addini da siyasa, bisu ganewa. Bisu ganewa addini da siyasa. To bayan rasuwar manzon Allah ababe da dama sun faru. Kamar yadda muka yi nan ga Bataille de Jamal, Bataille de Siffin, duka ba mun yi su ba a cikin wannan kafa? Mun yi su. Kuma da ya kawo yanzu a lokacin da aka ce khairul quruni, to shine sai ka misali ya ce suwa suka kashe Sayyidina Usman? Wa'annan su ma suna da alheri a cikin su ne, ai sahabbai ne. Sahabbai suka kashe Sayyidina Usman fa, ba kafirai ba suka kashe shi, wanda bai sani ba. Tunda mu yanzu a yawanci a gida irin wa'annan ba a kawo irin wa'annan labari na Islam kin a ba su, ba a kawo musu duka irin ababen da suka faru ma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bisa kan wani Bataille de Siffin, Bataille de Jamal, da wuya ka ji yanzu malamai irin wannan namu na gida da yawa kaga sun ɗauko an zamna a ba mutane darasi abin da ya faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan abu ne wanda c'est très sensible. Sun sani malaman, kuma inda ake zuwa ake kai a koya musu karatun wa'annan, yawanci duka akwai da abubuwa waɗanda ake cewa a'a, wannan ka ku karanta wannan, wannan abun ku huce shi, wannan kaza kaza, saboda manufa ta siyasa. Saboda manufa ta siyasa. Me mu mutanen mu yanzu sun gane a gida wai addini ana ɗaukar shi a matsayin wani makami na siyasa. Makami ne na siyasa Laraba suke ɗauka da addinin wannan. Voilà. To sahabbai su suka kashe Sayyidina Usman. Aka kewaye gidan shi, ba shiga ba huta, ya kai sai da suka kai suka habura suka shiga cikin gidan shi suka kashe shi. Ha, voilà. Kuma da suka kashe shi ma suka hana a ɗauki gawar shi, wanda duka da suna nan, sai da aka je aka yi ta maganganu ana wannan, suka saki aka je aka wannan kin shi. Voilà. Sai daga baya ma aka maida Shi wannan kin abin ne kin shi ya shigo cikin Baqiya na Usman radiyallahu anhu, Sayyidina Usman. To donc vous voyez, to wannan tarihi na Islam kin ma diya musulmi ba su sani ba, ba sani ba, diyawa musulmi ba san tarihin ma na Islam. Donc to wa'annan shine bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, donc division ta faru a cikin al'ummar musulmi. Daga nan kuma ça donné donc lieu donc à des fabrications na hadis, donc des hadis forgés, des faux hadis. Kowa in iya so ya hujja sai ya kirkiro hadisi, sai ya ce ai manzon Allah ya ce kaza, ainsi de suite. Aka yi ta yi. Kuma kamar yadda na ce muku, zamanin waɗannan har zamanin Abubakar, zamanin Umar, zamanin waye, ba wanda ya je kirkiro wani hadisi. Hanawa ma suka yi, hanawa ma suka yi kaje ka rubuto wani abu ka ce a daga manzon Allah ne. Sai bayan mutuwar Sayyidina Usman, lokacin nan daga baya baya waɗannan Sayyidina Ali ma tahi, kai can baya ma kai aka fara rubuta littafi na hadisi. Wanda ya fara rubuta littafin hadisi shine Imam Malik. Imam Malik tabi'i ma bai rubuta wani hadisi ba, tabi'i ya rubuta da sunan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga baya wanda ya fara yin littafi da sunan hadisi shine Imam Malik, Muwatta Malik. Ku je ku diba, ku je ku yi bincike. In ka samo mun wani sahabi wanda aka ce ma gashi nan shi ya rubuta littafi kaza, za a ce an karɓo ne daga Abu Huraira, an karɓo daga waye, waye fara wannan, aka zo aka maida shi kundi, aka yi shi, aka yi compilation shi, aka maida shi hadisi. Imam Malik shine Muwatta Malik, shine na farko da ya fara rubuto hadisin. Kuma Imam Malik da ya rubuto wa'annan a cikin hadisi Muwaɗɗakin wannan, wajen kusan 100 000 hadis ya rawaito, duka sai da ya zabge su. Le 100 000 hadis kin wannan duka a ciki san kasan ne ya ɗauka ya sa a cikin Muwatta Malik, wajen 95 mil san kasan hadis duka. Daga baya ya rushe, sai ya ce a ba su inganta ba. To kuma da duka akwai ƙala Rasulullahi, ƙala Rasulullahi a saman su. Imam Bukhari wajen kusan combien de hadis ya rawaito? Wajen kusan plus de 300 000 hadis ya rawaito su, des centaines de mille de hadis, amma duka ya rushe su, duka bai huce ba 7 000 hadis ko nawa ne duka da ya rawaito su, ya rubuta a bisa kan gashi da suna Sahihul Bukhari. To kun gani, to wannan shine yake nuna maka akwai wanda malamai da suke ce a hadisi ma wahayi ne. Manyan malamanmu da suka shuɗa, Allah ji kansa, Allah gafarta musu. To sun nuna hadisi wahayi ne kamar da Qur'ani take wahayi. To ya za a yi abin da yake wahayi kuma hallo ya kasance an samu gashi da suna an samu saɓani da abin da yake cikin Qur'ani? Ya za a yi haka? Ita kuma Qur'ani ita ce babu kokonto a ciki, kamar yadda Allah ya ce alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi. Wannan littafi shine babu kokonto a game da shi, hudan lil muttaqin, kuma shine shiriya ga masu takawa. In kai mai takawa ne, to Qur'ani ita ce shiriya a gare ka. Kuma gobe kiyama ba za a maka ba hisabi da wani littafi sai da Qur'ani. To a yau sai kai in ka ce abu wai ka a auna shi da Qur'ani, sai a ce a ka zama kai da Alqur'ani ne, ko kai batacce ne, ko dole ne sai ka je ala fahmi salafis salih, in baka yi ba haka kai ka fita daga cikin addini. Yo, wa sa ka addini? Waye zai hudda ka? To Allah ka sa mu dace.